ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سبحانه من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya zaɓe mu, ya sanya mu cikin rayayyu, ya ba mu lafiya zuwa wannan rana ta Juma'a, daren Asabar 11 ga watan Rabi'u Thani, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1447, wanda yake daidai da 3 ga watan 10 miladiya shekara 2025. Muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya bar mu cikin musulunci, cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya sa har mu koma gare shi muna wannan tafarki. Salatayya da amincin Allah su tabbata ga fiyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi da iyalan gidansa da masu habbansa baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya jaddada rahama wa malaminmu Dr. Idris Abdulaziz. Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci abin da ya bari na ilimi da iyalai baki ɗaya. Ababen da ya karantar wanda yanzu saƙon sai tafiya suke ta yi, Ubangiji Allah ya sa masu rabo su amfana da wannan ilimi nasa da ya karantar ya bashi a duniya. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya dankwafar da shirka da mushrikai da bid'a da 'yan bid'a baki ɗaya. A rana irin ta yau muna gabatar da tarjama ne na ayoyin Alƙur'anin Allah mai girma. Muna cikin suratul Baqara. Satin da ko sati biyu da suka gabata mun tsaya a aya ta 29, ina tsammanin cikin suratul Baqara. Haka ne ko? Yau insha Allah ta'ala za mu tashi a aya ta 30. Kafin malam ya mana karatu, ababen da suke ta faruwa a waɗannan satuttuka ababe ne abin takaici. A ce maka al'ummar musulmi ta kai ba ba sa iya bambance hakkin Allah subhanahu wa ta'ala daga hakkin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba su san waye Allah ba da yawa yawansu. Idan muna magana ne da ‘yan bid'a da wanda kuma ma karatu bai dame su ba. Shi Ahlus sunna wal jama'a ko a barci ka tashe shi zai iya bambance maka hakkin Allah subhanahu wa ta'ala daidai gwargwado daga hakkin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da kuma sauran bayin Allah waɗanda suke da nasu haƙƙoƙin. Amma abun akwai abun mamaki a ce wai mutum bai san waye Allah ba, Bai san waye Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, bai ma san addinin musulunci ba. Ta yadda idan ya zo yana maka magana, kai kana in an ce maka mushrikai ko kafirai, kana kallon wasu ne kawai waɗanda ba sa zuwa masallaci suna sallah. Bayan kuma a cikin masu zuwa masallaci suna sallah, akwai wanda ma kafircinsu da shirkansu ya fi na waɗancan wanda ba sa zuwa sallah. Duk da dai cewa ba za ka musu kuɗin goro ga baki ɗaya ba, akwai waɗanda suna da bambanci na fahimta ko aƙida da Ahlus sunna wal jama'a, amma bambancin su bai kai su zuwa su gagara yin adalci ma Ahlus sunna wal jama'a ba. Zan ba da misali guda ɗaya. Akwai wani daga cikin malaman ɗariƙa wanda yake cewa a lokacin da ya ga ana kore mutane daga wajen kabarin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce sai ringa jin ɓacin rai, ya ce yakan shiga wani hali na tashin hankali, ya ce amma kuma zuwa wani lokaci sai abin ya yayi, sai ya ji farin ciki ya maye gurbin wannan tashin hankali. Dalilin yin wannan magana ya ce saboda hikimar Allah subhanahu wata'ala. Yace wallahi hikimar Allah ce ta kaima Allah ya ɗauki haramainin nan ya danka a hannun wahabiyawa kamar da suke faɗa. Yace yau inda a hannun ɗan ɗariƙu aka danka, ya ce wallahi da sai an yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah kada ya sa kabarinsa a bari ya zama wannan. Annabi sallama yake cewa Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Ya Allah kada ka mai da kabari na ya zamanto gunki abin bauta. Yace to da waɗannan ƴan ɗariƙun su ne aka ba su, Allah ya danka musu wannan haramai ne. Yace wallahi da wajen nan, ya ce kawai dole kawai sai an yi abin da Allah subhanahu wata'ala baya so. Don haka Allah mai hikima ne, Allah gwanin hikima ne. Abubuwan da suke ta faruwa saboda wautar da hankulan mutane, sai ka duba mutumin da in zai ma karatu sai dai karanto maka karamomi da falaloli da darajoji na wasu malamai. Malaman nan da Allah musuluncinsu karɓaɓɓe ne ko ba karɓaɓɓe ba ne, amma kusan ko da yaushe yabansa kenan. In zai zauna ya ba magana, in ka je ziyara wajen shehinka, in ka je ziyara wajen wananka, ba za ka je yana maganar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama sai a lokacin da zai yi martani ma wanda yake bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maganarsa kawai za ka ji salatul fatihi yake yi, baya salatin Annabi, shigansa ba irin na Annabi ba, bautarsa ibadarsa ba irin ta Annabi ba. Amma saboda sun ɗauki mutane dabbobi, sai su ringa cewa wai a hakan su ne masoya Annabi, wanda maganarsu salatin Annabi ne, ɗaukaka darajar Annabi, shigansu ta Annabi, ibadarsu irin ta Annabi, wai sai ka ji suna cewa su ne makiya Annabi. Kuma sai ka samu wasu wanda suke da toshewan basira ko kuma jahilci ko kuma rashin rabo na shari'a, sai su ce wai ai waɗancan su ne masu gaskiya, wai su ne masoya Annabi. Tsakani da Allah, wani ya ganka ya ce wallahi kana kama da raƙumi, dala za ka ji daɗi. Kawai ya ganka ya ce kai, ai ana ganin ka an ga raƙumi. Allah ya banka yi. To idan har kai ba za ka so a siffanta ka da raƙumi ba, kawai ka samu babban malamin su, babban malamin ɗariƙa, ka ce masa kai, ai shehun kunnan kamar raƙumi yake, zai ji zafi? Wallahi ba zai ji daɗi ba. Ka duba babban shehin su, kowane gari akwai irin wannan manya-manyan shehunan su.
Ka duba kowane gari ka ce babban shehin garin kamar raƙumi yake. Yanzu zaka ji sun fara hayaniya, sun fara haushi. To in dai shehunku da ko kafan tabi'i bai kai ba, ballantana sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kwa so a siffanta shi da raƙumi ba. Annabi ne kuma wanda shine mafificin halittu, shi da ku ce wai shine wai da ku ce masa wai raƙumi ga baki ɗaya. Amma a hakan sai ka samu wani zindiki ya fito yana cewa wai ai wannan ana so a ɗaukaka darajar annabi. Na ji wani zindiki haka yake faɗa, wai ai wannan ana so a ɗaukaka darajar annabi ne saboda ana so ne a nuna irin matsayin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake shi, wai saboda larabawa ma sukan iya siffanta mutum ko wani abu da kyau ta hanyar kwatanta shi da raƙumi. Don ka faɗa haka, mun kira shehinka raƙumi, sunan shehinka raƙumi daga yau, amma dai mu annabi mu baya kama da raƙumi, kuma ba raƙumi ba ne ba. Daga cikin gurare bakwai da aka hana yin sallah, ba ibadan tafi sallah bayan kalmar shahada. Daga cikin gurare bakwai da aka hana yin sallah, akwai inda ake ɗaure mai raƙumi. Ka ji fa inda ake ɗaure raƙumi, akwai safa, akwai raguna, akwai awaki, akwai dawaki, akwai jakuna, ko babu? Dukansu, da wanda ya halatta a ci da wanda bai halatta a ci ba. Amma duk sai aka duba aka ce inda ba a so kai sallah inda ake ɗaure raƙumi. Ai akwai saƙon da aka gaya maka. Banda wasu hadisai da suke nuna mustahabbanci na cewa idan ma ka ci naman raƙumi ma sai ka sake alwala. Wai amma duk wannan saboda walakanci irin na wannan alkarmawin, wai ya zo ya kalli annabi mu sallallahu alaihi wasallam, wai ya ce masa wai in kaga babban raƙumi kaga annabi. Allah ya isa wallahi. Wallahi ba za mu yafe masa ba. Ba za mu yafe masa ba. Shi yasa a kullum idan muka ji irin waɗannan munana da ƙazaman lafuza, wanda muke fara tunowa shi ne Dakta Allah masa rahama. Yace wannan daƙiƙi ne. Yace daƙiƙi ne a ajin su, ya ce har rubutun aka masa. Daƙiƙi, in banda daƙiƙi ka zo ka ce annabi raƙumi. Kuma har ana neman wani daƙiƙi a wuce ajin wannan wanda ya ce annabi raƙumi ne. Wai amma mutumin da ya zo yake cewa karamomin da Allah ya ba wa annabi sallallahu alaihi wasallama sun isa, ba sai ka yayi wasu tarkace ka zo ka siffanta annabi da su ba. Wai shi ne za a zo don renin hankali a zo wai shi ne wai ya kaskanta annabi, ya ci mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokaci guda fa zaka ji suna cewa wanda suke da aqidan annabi mutum ne, wanda suke da aqidan annabi kamar sauran mutane yake. Su a gurin su kaga annabi ba mutum ba ne. A gurin su annabi sallama ba kamar sauran mutane yake ta ɓangaren halitta ba. To idan har kun ce ba kamar sauran mutane ba, kenan fa shehunan ku ma sun shiga kenan ko? Shehunan ku da su mutane ne. Shehunan ku ba kamar annabi suke ba. In har kun yadda, duk da cewa mun sani wannan kamar wata taqiyya kuke yi. To in har kun yadda shehunan ku ma ba kamar annabi suke ba, to na san za ku yadda kuma shehunan ku ai sun fi dujal matsayi a wajen ku. Da shehunanku da dujal, wa yafi wani matsayi a wajen ku? Na san za su ce shehunan sun fi dujal matsayi. Kai bal za su iya cewa ma yaya ma za a kwatanta shehunansu da dujal. Dalilin kawo shehunanku a ce sun fi dujal matsayi a wajen ku, babu wata halitta da Annabi sallama yake gaya mana fitinanta da ta shafi na farko da na ƙarshe kamar dujal. Yake gaya mana ba annabin da ya zo face ya gaya ma al'ummansa hatsarin fitinan Dajjal. Duk annaba na suka gabata nan sannan su gaya mutane ku yi hankali da Dajjal. Mu ma Allah ya tsare mu daga fitinarsa. A sallolin mu kullum abin da annabi ya karantar da mu shine yana neman tsari daga fitinan Dajjal. To amma gashi Waɗancan hadisai da suke cewa an haifi Annabi sallama da kaciya ko kuma da shayi, hadisai ne masu rauni. Sai kuka ce kada a kalli rauninsu, kawai a kalli saƙon da ke cikinsu. Kada a kalli rauninsu, a kalli saƙon da ke cikinsu. To saƙon da ke cikin wannan hadisin ko waɗannan hadisan na cewa shayin, irin saƙon ne ya zo a hadisin da yake gaya mana siffar Dajjal. Annabi sallama da ya zo yake siffanta iyayen Dajjal da shi Dajjal ɗin karan kansa. Annabi sallama yake ce mana iyayen Dajjal za su ɗau tsawon shekaru 30 cur Allah bai ba su haihuwa ba. Shekaru 30. Ana gaya maka irin fitinan wanda za a haifa kenan. Saboda wanda suka yi aure aka ce maka muddan zamanin aurensu sun kai shekaru 30 suna zaman aure. Ai kaga kowannensu da ya fi shekara 10 kafin su yi aure. Ba wanda bai fi shekara 10 a cikinsu ba. A irin bi'armu a nan, ka iya cewa mace dai akalla za ta kai shekara 14 zuwa 15 kafin a yi aurenta. To ta ƙara shekara 30 ba ta samu haihuwa ba. Daga shekarun haihuwanta zuwa shekara 30 na aurenta zai ba kusan shekara 45. 45 ɗin nan kaga mace tana wani mataki na wanda zai nuna cewa kamar akwai yiwuwar ko ta haihu ko ba ta haihu ba. To ballantana halama shekarun ya fi haka. Amma duk da haka annabi ce maka za su ɗau shekara 30 ba su samu haihuwa ba. Sai daga baya sai Allah ya ba su haihuwa. Idan ya ba su haihuwa, za a haifi yaron da yankakken cibi da kuma kaciya. Shine Dajjal. Da a fi Dujjal da kaciya. Yanzu kai martabawa ne, mutuntawa ne ga fi halittar da tafi dukkan halittu, a ce wai irin karamanta, irin karaman Dajjal. An haifi annabi da kaciya, an haifi Dajjal da kaciya. Tunda kun ce a aje batun inganci a gefe, ko ba batun ingancin hadisi ne a gaban ku ba ko? To ga karaman Dajjal, shi ma za a haife shi da kaciya. Kuma annabi ne ya faɗa, in dai a irin hadisin kun yarda cewa shi ma kada a yi magana akan inganci. Hadisin Abi Bakrah, Imam Ahmad haka ya fidda shi cikin Musnad ɗinsa, cewa za a fi Dajjal da kaciya. Kamar da kuka ce za a fi, an haifi Annabi sallama da shayi. To shine fa muke ƙoƙarin ku fahimci wannan malamin, Allah ya saka mai alkhairi, malamin tauhidi, jiniyo Malam Idris kenan, shine Malam Lawan Abubakar Triumph, yake ce muku wannan ba karama bace, ba karama bace, kuma ma abu bata zama karama ba. Na farko saboda rashin ingancin hadisin. Na biyu, kaga ga wani wanda yake duk wanda ya tuna shi sai ka ce ya uzu billahi minhu, ko ba haka ba ne? Wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal, ba ka ke faɗa ba? Kana neman tsari, a'udhun kenan ai. Ai duk wanda ka ji an ce masa a'udhu billahi da kai, kai ka san wannan ba mutumin kirki ba ne. Wallahi duk wanda aka ce ya Allah ka nisanta ni daga wani, to a gurinka wannan ba mutumin kirki ba ne. To Dajjal fa kana cewa a'udhu billahi minhu kullum sai ka faɗa. Sai aka ce za a haife shi da kaciya, kuma sai ka ce wai kai ma annabin ka ma wai kuma da irin siffan Dajjal da shi yake. Wallahi alazim babu wata karama ta annabi sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya tal da ta inganta da da ka same ta a wajen wani, sai dai ko shi ma annabi ne ko manzo. Wallahi babu shi. Kuma in sun isa su kawo wata karama da ta inganta guda ɗaya tal wacce za mu same ta imma a cikin sahih ɗin nan ko sunan ko masanid ko sauran kutub na hadisai wanda wannan karamar ta inganta, kuma wai ka same ta a wajen wani wanda ba manzo ba ko annabi ba, wallahi ba za ka samu ba. Kuma in ma za ka samu annabin ko manzon ba a wajen kowane annabi ko manzo ba.
Kai wasu karamun ma sun keɓanta ne da shi kaɗai kawai, an maka matsayinsa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikinsu ya faɗa cewa an ba shi ababe biyar da ba a ba ma duk annabawan da suka zo kafinsa ba. Ya ce an ba shi mai na farko? Na? Daga ciki ya ce duk faɗin ƙasa a wajensa ya halatta a yi sallah ga al'ummarsa a matsayin masallaci, wanda sauran al'ummai ba haka ba ne. Sauran al'ummai sai ka je inda aka keɓance don ibada kafin ka yi ibada, amma in baka je wajen ba, kawai a jeji kai kabbaran sallah kai sallah, sallan bata karɓu ba. Sai shi kaɗai aka bashi, ba annabin da aka bashi sai shi. Na farko kenan. Daga ciki na biyu ba, an halatta mai cin ganima. Idan aka yi yaƙi aka samu ganima, ya halatta shi da iyalan gidansa da ma sahabbansa da ma wasu wanda Allah ya ambato su su ci ganima. Amma sauran annabawa ina, ba a halatta musu cin ganima ba. Na uku sai me? Na? Ne? Yawwa. Shi a lokacin da zai yi tafiya akan naɗo masa ƙasa. Ko? Sai a tafiyar sai a rage tsawonta. Tare da cewar wannan a fahimta tsawo aka rage ga wanda inda ba shi ba ne, wani in zai take tafiyan wata guda ne a wannan tafiya, to in wanne zai iya fin wata guda. Banda shi ba wani annabin da aka masa wannan, in dai annabi ne a halin tafiya. Na huɗu fa? Na? Na? Na huɗu, in zai je yaƙi, ana saura wata guda, duk su wanda za a je yaƙin gare su, tsoronsu za su abin nan zai kama su. Banda shi ba annabin da aka bashi. Na biyar, ceto. Ba wani annabi a filin kiyama da aka ba shi ceto shafa'atul kubra sai annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk annabin da kaga ya tafi aljanna ƙarƙashin ceton annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kaɗai aka ba shi waɗannan ababe. Yanzu waɗannan don Allah ba su ishe shi karama ba? A ce hatta annabawa ba za su ce aljanna ba sai ƙarƙashin ceton annabi sallallahu alaihi wasallama. To wace karama ce kuma da aka ba shi wacce tafi wannan? Akwai abin da kake nema fiye yafi aljanna daidai dan Allah? Babu. Amma ya kace ka ɗauko wani abu ka zo da shi wai a matsayin karama, kuma an ce maka hadisin nan bai inganta ba. Kuma su da yake mahukunta, a na yanzu ko kuma wasu Allah bai ba su tunanin cewa in an baka sarauta ko mulki yanzu kai na kowa ba ne, sai su ɗauka aƙidar sunnan ita ce har yanzu za su hukunta mutane da ita, wanda ke da saɓanin haka to maƙiyinsu ne. Inda haka ake yi, da yanda riƙunan duk ba su je aikin hajji ba wallahi. Wala da haka ake yi. Saboda yanda waɗannan suke hidimta ma addinin Allah, suke ƙoƙarin su hana shirka da bid'a, ba za su bar waɗannan wasu daga cikin mushrikan nan da ƴan bid'a nan su da ɗakin Allah ba. Wallahi ba za su bar su ba. Da haka ake yi. Amma ku dan kuna ɗariƙa, sai ku ce wanda ba shi ɗariƙa wai shi za ku hukunta, za ku yi gaba da shi. Kawai ya faɗi wata magana, maganar da ko wanda aka binne shi a Senegal ne aka tono shi, bai sai zo ya kare wannan ba. Wallahi bai isa ba. Na rantse da zatin Allah. Shi yasa ni tun awan farko na maganan har yanzu, in ma Allah zai ara mu wasu awanni nan gaba, wallahi ba na taraddadi ko ɗar cewa in an yi zaman nan waɗannan sai sun faɗi. Insha Allah. Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahir. Allah ya ce kawai yana ɗaura gaskiya ne akan ƙarya, kawai sai ta nike ƙarya, kawai sai a nemi ƙaryan a rasa.
Abin da zai faru kenan. Saboda ai Allah ai baya kada alƙawari. A ce maka abu bai inganta ba, kuma ka zo ka ce an zagi annabi, to meye zagin? Da aka ce maka ana aihuwan wasu kafirai ko wanda ba musulmai ba da wannan karaman taku da kuke so ku jingina ma annabin da bata inganta ba, shine za ku ce an zagi annabi? To in har an zagi annabi, to wanda kuma ya ce annabin ma shine raƙumi fa? Kuma ka duba wani wautar da hankali, wai ai wannan bambancin wai saboda an ce raƙumi, wai ba dabba aka ce ba. Kai ka duba hauka, kai ka duba hauka a wajen wannan, wai dalilin wai ai shi alkarma wai cewa ya raƙumi, amma shi kuma lawan cewa wai dabba. Tumakai. Haka wallahi ko ɗar ba na yi. Wallahi su je su taso tun daga na farkonsu, tun daga shehinsu da ya zo musu da wannan halakan. Su je su taso shi, Allah ya ba su izini su taso shi a zo a yi zaman nan da shi, wallahi sai ya sha ƙasa. Wallahi muna musu albishir da wannan. Sai dai in ba zaman da a yi don adalci ba. Yawwa. Amma da ra'ayi zaman adalci, me kuke tuhuma? Muna tuhuma ya ɓaci annabi, to ku kawo ɓacin. Shikenan ai, me ɓacin? Haka waɗannan mutane ba Allah ne a ransu ba, annabi ne a ransu ba. Burinsu kawai su ga bayan Ahlus sunna wal jama'a wanda suke so a kaɗe ta Allah subhanahu wataala. Kuma wallahi ƙarya suke yi. Yawa. Wallahi ƙarya suke yi. Alƙawarin Allah ne cewa addinin nan shi zai ɗaukaka. Kuma ɗaukakan addinin nan ba addinin musulunci kaɗai ba, a'a, bisa karantarwa annabi sallallahu alaihi wasallam, bisa karantarwa sunna. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙarfafa Malam Lawan Abubakar Triumph. Ubangiji Allah ya ƙara masa ƙarfin azama da imani. Kuma kada ya ji ɗar wai dan waɗannan wai ya je gabansu. Wallahi ba su da bambanci da waɗannan filolin masallacin. Yanda in ka je gabansu ne ba abin da za su maka ko? Wannan filan yanda kai dai ka zo ka gama abin ka tashi ka tafi, wallahi haka wannan ba abin da za su. Yawa, ba abin da za su. Allah ya saka mai da alkhairi. Wannan shine irin abin da wanda ya asasa wannan majalisi ya taso a kai ya kuma rasu a kai. Muna kyauta mai zato insha Allah ta'ala yana tare da annabawan Allah ran gobe kiyama. Saboda wanda zai karantar da kai tauhidi baka da kamansa. Wallahi yau aka ce maka wannan malamin na tauhidi ne, wannan malamin na fiqhu ne, wannan malamin na hadisi ne, wannan malamin na tarihi ne, wallahi wanda ya fi su girma shine malamin tauhidi. Shine malamin tauhidi, duk ya fi su girma. Kuma yanda zaka fahimci wannan magana da nake maka, akwai hadisan da Annabi sallama ya tabbatar wasu tauhidin ne kawai suke da shi za su fi aljanna, ba su san ma fiqhu ba balle hadisi. Ba haka ba ne? Dai ga daga ƙasa har sama fayil fayil ne na laifuka kawai. Da a duba babu hasanat a ciki, laifi ne kawai daga ƙasa har sama. Kowane fayil ɗaya girmansa ya kai da ƙasa har sama. Kuma fayil ɗin sun kai aƙalla 70 ko fiye da haka. Kowanne laifi ne, kowane takarda ɗaya kawai ya kai mai azaba, ballantana fayil ɗin. Allah da ce baka da wani abu ne, ya ce bai da shi. Allah ce kana da shi, ya ce Allah me ban da shi. A duba, ana duba ya samu kalmar shahada. A ɗaura ta a kan sikeli, a ɗaura files ɗin akan sikeli, la ilaha illa sai ta je ta aljanna. Allah ya ce a kai shi aljanna. Tauhidi na kai shi aljanna. Naka malamin tauhidi ya bi maka kowane malami muhimmanci. Shi yasa muke ganin kiman dakta, muke jin sa a cikin ranmu. Ba za mu taɓa manta shi ba. Mutumin da ya karantar da kai Allah da yawan da yawan mun nan in ka raba mu biyu a wannan masallacin, da yawan mu labari ne ya iske mu muka ce bari mu zo mu ji mu gani.
Muna zuwa kuma sai Allah ya sai sauya zukatanmu, sai zuciyar ta karɓi gaskiya. Irin dai ababen da yake faruwa da magabata, bal ala ra'asihim Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani bawan Allah ya shigo garin Makka, aka ce masa ai kada ka je wajen wani, saboda gaskiya ji maganarsa kawai zai halakar da kai. Ya ce a kai ni na ji, dan je in ji. Ya je kuma yana ji sai Allah ya shirya da shi. Irin wannan abun wallahi yawanci in kaga mutane sun zo nan, abin da ya kawo su kenan. Ana wanka kowaye da Coca Cola, ana naushin mutane, ana sallah, ana waye, ana waye. Kawai kana zuwa sai kaga a'a, ashe ba haka ba ne, ashe abin da Annabi ya ce ai ne ake yi. To irin waɗannan su ne ake ƙoƙarin bin su, ba masu karanta tarihi kawai a wajen majalisi ba. Misali a ce duk kullun karatunsu ko tarihi ne ko addu'o'i ne ko falala ne. Yawanci haka suke. Ba za ka ga wai ya zo yau ya ce to yau aƙida za mu baje duk wani shehin ƙarya a yi waje da shi ba. Ba za ka sun yi wannan ba. Ya zo ya kawo maka wani aya, inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ya zo ya ce maka to akwai waliyan boge, akwai waliyan nadi, akwai waliyan ƙarya, wasu waliyan ma yan 419 ne, barayi ne. Ba za ka taɓa jin ya zo ya gaya maka haka ba. Ina, sai dai kawai in kai addu'a kaza za ka samu kaza, in kai addu'a kaza za ka samu kaza, ko baka yi addu'a ba in Allah ga dama zai baka. Wallahi ko duk azkar ɗin nan ba karanta su ba, wallahi Allah ga dama a cikin cikin mahaifiya a rubuta maka za ka samu, za ka samu. Amma tauhidin nan, wa billahi allazi, ko daga gidan annabawa ka fito in baka da shi wuta zaka tafi. Dan haka lokacin da ku zo kuna karanta musu addu'o'i da waye da waye, wallahi a wannan lokacin yanzu muhimmancin wancan bai kai muhimmancin tauhidi da aqida ba. Wallahi bai kai shi ba. Lokacin da ake samu suke cewa su alloli ne, wanda da irin ƙasashen musulunci ne da tuntuni ƙasa ya jiƙa da jininsu. Wallahi ƙasa ta jiƙa da jininsu saboda dole a yanka su. Wanda ne ce ma shi Allah ne, ai ko dan ka gwada shi ma ya kamata ka gwada harbin sa, ka gani shin Allah ne ko ba Allah ba ne. Haka Allah ya saka Malam Idris Abdulaziz alheri da ya shayar da mu aqida, aqidan tauhidi, wanda kuma gashi ya rasu amma kaman bai rasu ba. Sakonninsa he zuwa har cikin gidajensu, ba sa samun barci, kullun sai hauka suke da dai. Kasad ma fa kenan ya haukata ku, kasad kawai ya haukata ku, kullun ba sa iya barci, musamman waɗannan yara mahaukata guda uku nan. Ko da ke an samu ƙari ma, wannan da ya ba da masallaci shi ma ake, shi ma ai in ka gan shi ba ai duk wanda zai ba da masallaci mu waɗannan yara mahaukata ɗan abun nan ɗin, shi ma layin su ɗaya, ba da bambanci da su, ba da bambanci da su. To kai da ka zo an yi karatu tun fa da sanarwar nan, wasu kaman suna duba, suka ce wannan sanarwar yanzu sai hana su bacci. Kuma wallahi ya hana su bacci. Kai da ka zo martani wai ka dinga zage-zage, kuma wai saboda tsabaragen a fahimci ko kai waye har ma da glass, wai yanzu glass ma ya daga ma hankali, Google, wai Google wai yanzu ya daga ma hankali. In dai ba wai ka zama mahaukaci ba, ka tsaya akan karatu mana, abin da aka faɗa ka ce ba haka ba ne, ga daidai din. Kawai ka zo ka buɗe ka nuna gurin ka ce abin da aka faɗan nan ba haka ba ne, ai shi ne za a fahimce ka. Amma ka zo kana ta wani Google, kana ta wani waye, kana ta wani waye, to mai hankali ai ya kamata ya fahimce ka, ya kamata ya fahimce ka, kawai ya kamata ya fahimce ka. Da haka wallahi ba gudu ba ja da baya, wallahi tallahi ba za mu bari a jingina ma annabi abin da bai tabbata ba, wallahi ba za mu yadda ba. Duk abin da bai tabbata ba wallahi ba za mu yadda ba. Kuma lawan Allah yana tare da kai, insha Allah, Allah yana tare da kai. Kada ka ji kodar ko gizau, ka ci gaba da faɗin abin da kake faɗa, ka ci gaba da karanta abin da kake karantawa. Ina ga ƙoƙarin ka ne ma da kake karatun Bible ɗin nan, wallahi wai shi muke lokacin na zo sa wannan Bible din muna karantawa. Ko.
Ko da yake ma Bible ma fi shi daraja. Bible ai akwai maganar Allah subhanahu wataala a ciki. Wallahi gwara dare 1001 irin littafin nan ka zo ka sashi kana karantawa a majalisi nan, wallahi ya fi maka akan ka je ka ɗauko wancan littafin Nobel ɗin nan ka zo kana karantawa. Wallahi. Allah, ka ci gaba da karanta Nobel ɗin nan. Yawa, shi yana daga cikin abin da yake ɓata musu rai, wannan karatun Nobel ɗin da kake yi. Kuma kana karanta ne ba wai dan fa mu ba ne, a'a, dan ƴan uwansu ne wanda ake ɓoye musu abin da ke cikin Nobel ɗin nan. Yawa. A Daily Trust ai labarai, wani lokaci labaran sa akwai gaskiya da yawa. Kusan ma kai cewa ai labarai su sun samu labari kafin su yada. Shi fa wannan bai samu ba amma ya yada. Kawai ya zauna ne kawai ya ta shifta, ya rasa me zai, kawai sai ya ringa ɗebo wasu abubuwa kawai ya ringa rubuta a cikin littafin. Littafin nan kaso 99 duk ƙarya ne. 99 duk ƙarya ne. Abubuwan da ba ƙarya ba a ciki su ne ayoyin da aka kawo da hadisan da suka inganta. Kuma ga kwatanta su bai wuce kaso 1 bisa 100 ba da cikin littafin. Waɗannan kawai su ne ba ƙarya ba, amma duk abin da aka faɗa, a'a, sai na tambaye shi, Allah ya masa rahama, kaza, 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 kaza. Shi kuma sai ya ba da amsa kaza, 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 kaza. Duk ƙarya ne. Saboda babu wani isnadi a kai, duk ƙarya ne. Yawa. Duk ƙarya ne. Ci gaba da karanta littafin wannan Nobel ɗin, saboda mabiyansu su fahimta, su fahimci cewa ba komai a ciki, duk abin da ke cikin littafin nan, wannan littafan magabatan nan sun zo da fiye da abin da yake ciki. Yawa. Ku bi Allah kawai, ku bi annabi kawai, sallallahu alaihi wasallam, ku bi addinin musulunci kawai. Shi yasa duk waɗannan sunayen kawai sa su a gefe. Mu yasa ba mu yarda da wani suna ba, wai da sunan wai wannan shine wai tafarkin da za mu bi mu je wajen Allah, ba mu yarda da shi ba. Yawa. Duk wani suna da sunan wani ƙungiya ba ruwanmu da shi. Kawai mu musulmai ne. Mu musulmai ne. Wannan suna yafi mana daɗi. Yafi mana daɗi. Shi yasa ko yaƙi Annabi sallama da je yana jira aje an kira sallah ne. Ba ruwansa da abin da zai ji ko a kira sallah. Kawai in kai musulmi ne shikenan. Magana ta riga ta ƙare. Matuƙar baka zo da shirka ba ko bid'a ba, mu kai ne namu. Shi yasa mu mun fi kowa yawan mabiya. Mun fi kowa yawan mabiya. Dalili, tun daga zamanin sallama har zuwa kan sahabbai, har tabi'ai, har atba'u tabi'ina, duka ba 'yan ƙungiya ba ne. Duka mabiyanmu ne. Ko ba haka ba ne? Mabiyanmu ne. To musamman irin wannan shedaniyar ƙungiya, ƙungiyar da za a zo a ce maka wai wasunsu ma, wannan shehin da bakinsa yake faɗa, ya ce a cikinsu, ɗan ɗariƙa ne ba, ya ce a cikinsu akwai wanda suna da alloli, shehunansu alloli ne. Shi shehun ɗariƙa ne ya faɗi wannan. Ya ce a cikinsu akwai wanda shehunansu alloli ne a wajensu. Akwai waɗanda shehunansu sun fi annabi, haka ya faɗa. Kuma ɗan ɗariƙa ne ya faɗa, ba Ahlus sunna ba ne. Ya ce akwai wanda shehunan sun fi annabi. Yanzu da Allah, ƙungiyar da za a ce maka wai tana da wani shehun da ta fi annabi. In ba rena hankalin mutane ba, kuma har wanda yake wannan ƙungiyar wai shine zai zo ce mana ya zagi annabi. In ban da maras kunya, kai da kake da wani mutum da ya fi annabi, kuma wai wani har da ka so ka baki, ka buɗi baki ka ce wai ya zagi annabi. Annabin ma ina yake da mutunci a wajenka? Kai da shehun ka yafi maka annabi mutunci. Musu hayaki sun je su yi ta hayaniya. A yanzu kan aka dinga mu karatu, in aka dinga mu karatu har sai ran da aka kada wannan shehunan ku tukunna, na rantse da Allah sai an kada su, sai dai ba ya zaman nan ba. In ba a kada su ba, in ba a kada su ba, wallahi duk ku tsine mu albarka. Wallahi duk sai an kada waɗannan shehunan. Sai dai kada, sai dai kada yana ba za su da a yau nan zaman ba. Kuma kada ka ɗauka wa mal lawan ne fa. Duk fa wanda fa ɗalibi ne, in fa kayi karatu sai fa ka kada waɗannan shehunan. Balantana mal lawan wanda ya san me yake yi, malami ne, ba ɗan shaci faɗi ba ne. Na rantse da zatin Allah in ai zaman nan sai sun faɗi. Na rantse da zatin Allah.
Insha Allah sai sun faɗi. Wanda ya ce to me yasa baka cewa insha Allah? Akwai wasu abubuwan da ai in dai har kasancewa haka suke, in dai har kasancewa haka suke, kana da yaƙini na 100%, abinda baka da yaƙini a kansa dole ka ce insha Allah. Amma abinda kake da yaƙini, kamar yanzu ne ka zo ka ce kowa sai ya mutu, ko ba daɗe ko ba jima, akwai buƙatar ya ka ce wani insha Allah? Ba buƙatar ka ce insha Allah kowa sai ya mutu, ko ka faɗa ko kada ka faɗa, Allah ya riga ya sha. Haka nan ko ka ce insha Allah ko baka ce ba, ƙarya rusasshiya ce, gaskiya ne take galaba. Wannan yaƙinin kaɗai muke da shi, banda wannan ba abin da na dogara a kai. Amma muna cewa insha Allah saboda mu ƙarfafa zance. Amma wallahi waɗannan kan insha Allah sai sun faɗi. Allah ya saka man Tijjani Ahmad Guruntum da alheri. Duk ya zo ya ɗaga musu hankali su da iyalansu. Mutum ɗaya kawai ya lakcan da bata wuce awa 2 ba, bata ma kai awa 2 ba, duk hankulansu ya tashi. To inda dakta ne fa, wa billahi da dakta ne, da yanzu su wasu su wallahi da suna ganin asibiti. Allah, da dakta ne wasu su da zaka suna ganin asibiti. Daga ya zo, kamar yadda junan yake faɗa, daga yau ranar yau Juma'a ya zo ya jika matsalan. Ga ran Alhamis ya jika ta, ran Juma'a ya zo ya wanke ta akan mimbari kenan. Da daddare ya zo ya ɗaure ya shanye, an wuce, an shanye, an wuce wata. Wallahi, wallahi, jika ta ran Alhamis da safe ko da hantsi a wanke, da daddare an shanya ta. An har abada an wuce wannan gurbin. Shi yasa ya faɗa, ya ce wata da ku ce ina Idrisu, mu ba da mu ce Idris, ina ma da Idris. Allah ya masa rahama. Allah bara mu barke wanka ba. Alaikum salam.
Allah inda malam yana rayu.
Na, har ma yace inda malam yana rayu.
Da yanzu an ma manta da malam Lawan ne wannan magana.
Da an manta ma da malam Lawan ne mai wannan magana. Shi yasa da ka ji da kansa yake cewa Malam Idris kai kaɗai gayya. Hakan ne wallahi. Wallahi hakan ne. Wallahi hakan ne. Allah ya masa rahama. To fa wannan fa ɗalibinsa ne fa Sheikh Tijjani Ahmad Guruntum ya zo gabaki ɗaya birkita su. To ina kuma ga ce babban gayya ne. Ai ba za su ji haushi ba sai mun je kiyama insha Allah. Su gan shi saboda yanda ya martaba Allah subhanahu wataala, ya ce in dai Allah ne to babu wani a gaban Allah. Su ga yanda insha Allah ta'ala zai samu karamci a wajen Allah. Nan ne za su yi bakin ciki. Bayan bakin cikin da suke ciki yanzu. Baya duniya bai basu ka huta ba. Wannan wani irin wahala ne. Wai mutum ma baya duniya kuma wai amma ya hana ka bacci. Allah ya sauke. Muna da sauran minti ina gani ya kai 10 ko 15. Za mu karanto ayoyinmu. Za mu ƙara insha Allah ta'ala. Allah ya ba mu malam lawan nasara. Duk malaman sunna da suka fito suka yi magana kuma ba su yi batun wani uslubi ba, Allah ta'ala ya taimake su. Malaman sunna wanda suke cikin tafarkin sunna amma sun ja baki su yi shiru saboda hala suna da alaka da 'yan bid'a, ko mahala suna ganin cewa 'yan bid'an su da su ba su abin da suke nema. Dan a cikin su zaka samu wani hala yana da auratayya da su ne, shi yasa ba zai fita yi magana ba. Wani kuma zaka samu hala saboda akwai malamansa a cikin su, shi yasa ba zai fita yi magana ba. Wani kuma zaka samu yana da aminai ne a cikin su, shi yasa ba zai fita yi magana ba. Wani ma zaka samu hala tunanin neman siyasa yake a wajen su, yana ganin kamar sai sun zaɓe shi kafin ya samu kujeran, shi yasa ba zai fita yi magana ba. Ba da irin su muke magana ba. Muna magana da wanda Allah kawai suke kallo. Muna magana da wanda kawai annabin sallallahu alaihi wasallam kawai suke kallo. Muna magana da wanda suke kallon sunnar annabin ne kawai, da wanda suke goyawa ba sunnan baya, da su muke cewa Allah ya taimake su.
Allah ya tsare su ga sharri da makirci na irin waɗannan mutane 'yan bid'a. Allah ya tsare mana su, Allah ya kare mana su. Malam mu je, bismillah. Aya ta 30.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Na'am, jazakumullahu khairan. Aya ta 30 zuwa aya ta 33 wasu ayoyi ne da suke nuna maka matsayin ɗan adam a wajen Allah subhanahu wataala. In an ce ɗan adam ana nufin annabi Adam ɗin kansa da kuma zuriyarsa. Allah subhanahu wataala yake bayani yanda ya khalifantar da annabi Adam a ban ƙasa da kuma ilimi da ya bawa annabi Adam. Allah yake cewa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Iz ɗin nan zarf ne, yayin da, kuma yayin da Ubangijinka ya ce wa mala'iku lallai ni zan sanya a ban ƙasa wani khalifa. Kalmar khalifa malamai suke cewa kalma ce take nuna cewa lallai akwai wani kenan fa da ya zo kafin kai. Shi yasa ke cewa khalifa. An ce wani khalifa ne, ai sana bakar khalifa ne kenan, ai akwai annabi a gaban sa. Yawa, kai kakan zo ne ka wakilci wani kenan, kamar ka ce wakili. To Allah ya ce zai sa wani wakili a ban ƙasa. Duk da malamai sun yi ta bayani, to waye wakilin, waye ya rigaye shi? Suka ce eh, wanda ya rigaye shi su ne dai wanda mala'iku suke magana a kansu, suke gaya ma Allah cewa sun yi barna kafin shi ɗin ya zo. Kenan zai zo ya maye gurbinsu. Kaga ya zama khalifa kenan. Allah ya ce ni ɗin nan zan sanya khalifa a ban ƙasa. Qalu, sai mala'iku suka ce ataj'alu fiha may yufsidu fiha, yanzu ka sanya a cikin ƙasan nan wanda zai zo yayi barna a cikinta, wa yasfiku dima, ya kuma zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, bayan mu muna tasbihi, muna gode maka, kuma muna tsarkake ka. Kaga wannan sun kawo wasu ayyukan da Allah yake so. Allah yana son ka kasance cikin tasbihi, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturuna. Allah yana son ka dinga tasbihi. Sa'annan kuma Allah yana so ka dinga gode masa. Allah yana so ka dinga gode masa a duk lokacin da ya maka abu. Sa'annan kuma Allah yana so ka dinga tsarkake shi. Tsarkakewa ta yanda ba za ka bari a kawo wani wanda za a rashi da Allah ba kwata-kwata. Allah ba abin da ya fi so kamar haka, ka tsarkake shi daga barin kishiya. Suka ce to dufa muna maka ya Allah, muna maka tasbihi, muna maka godiya, muna kuma tsarkake ka, to me buƙata a kawo wani khalifa?
Qala inni a'lamu ma la ta'lamu, sai ya ce musu ni ɗin nan na san abin da ba ku sani ba. Kenan ashe Allah fa zai kawo dan adam ne saboda wani dalili wanda shi ya sani su ba su sani ba. To wannan dalili, wannan tattaunawa da mala'iku suke da Allah subhanahu wataala yana maka matsayin mala'iku su ma da har suka kai su yi magana da Allah subhanahu wataala. Kuma amma wanda ake magana a kansa kuma fa ya fi su ne, ya fi su matsayi, ya fi su matsayi. Sai Allah ya ce wa 'allama Adam al-asma'a, tunda sun yi magana ya gaya musu akwai abin da ya sani su ba su sani ba. To daga cikin abin da Allah ya sani kenan wanda su ba sani ba shine annabi Adam zai zo yana da ilimin abubuwa. Wa 'allama Adam al-asma, sai Allah ya sanar da annabi Adam sunaye kullaha, sunayen dukkan abubuwa. Shi yasa babu mamaki ba ne zai yi wahala a ɗauki wani abu a duniya ka samu ba wanda ya san suna abu, sai dai kai halaba kai baka sani ba, amma in an bincika sai an samu akwai wanda ya san suna abu. Saboda me? Annabi Adam an sanar da shi sunayen abu. Allah ya sanar da annabi Adam sunaye duka, thumma aradahum ala almala'ika, sai Allah ya bijiro da sunayen waɗannan ababe ga mala'iku. Faqala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce musu anbi'uni bi asma'i haula, ku bani labari game da sunayen waɗannan ababe. In kuntum sadiqin, in kun kasance abin da kuke faɗin nan haka ne, cewa ba buƙata a kawo wani khalifa a ban ƙasa, ga sunaye, ku gaya mun sunayen waɗannan ababe. Ai shi Allah ai masanin gaibi ne, ai shi abin, yawa shi abin, kaga shi ai dama ya san abin. To akwai hikiman da yake su yi sanar da ababen ga wani daga cikin halittunsa. Da yake wannan tattaunawa da suke da Allah ba tattaunawa ne na jayayya ba, tattaunawa ne wanda suke nuna kamar alheri na abin da wasu Allah ya halicce su suka saba mai, kuma yanzu a sake kawo su kuma sake saba ma Allah. Wani irin haƙuri Allah yake da shi da har sai an sake kawo su masu saba masa bayan ga masu masa bauta. Ai yanzu ko duk duniya ba bauta ma Allah ba mutane, ai Allah ba abin da zai ragu a cikin mulkinsa, saboda yana da masu masa bauta. Wai in ma bautan ne, to a ce a duniya gabaki ɗaya waye gari Allah bai halicci kowa ba, akwai abin da zai same shi? Ba abin da zai ragu cikin mulkinsa. Allah subhanahu wata'ala sai ya ba mu labari. Nan take mala'iku suka ce qalu subhanaka. Dama abin da suka faɗa kenan, su kullun suna mai tasbihi ma Allah, suna tsarkake Allah. Suka ce subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah. La ilma lana illa ma 'allamtana, ba mu da ilimin komai sai abin da ka sanar da mu. Innaka antal alimul Hakim, lallai kai ɗin nan kai ne masani ko mai hikima, masanin da ya san komai kuma cikakken sani, ko mai hikima wanda yake ajiye komai a inda ya dace da shi. Kai kake da hikiman da yasa kake ganin annabi Adam ko kuma wannan halitta ta cancanci ka kawo ta rayuwa ban kasa, kai kake da wannan ilimi. To tunda yanzu sallama, hiwar ya kare. Qala, sai Allah ya ce ya Adam, ya kai annabi Adam, yanzu har an halice shi kenan. Ya Adamu, ya kai annabi Adam, an bi hum bi asma'ihim, ba su labari game da sunayen waɗannan ababe. Malamai sun kawo ababen kaza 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 kaza. Duk annabi Adam Allah ya ce ka gaya masu sunayen waɗannan ababe. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, yayin da annabi Adam ya gaya musu sunayen waɗannan ababe gabaki ɗaya, sunayen da su ba su san su ba. Qala alam aqul lakum, nan take sai Allah ya ce musu ashe ban gaya muku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, lallai ni na san abin da ya faku ya buya a cikin sammai da ƙasa, wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun, da kuma abin da kuke bayyanarwa wanda a cikin ilimin da na baku, da ma abin da kuke ɓoyewa. Na san duk abin da yasa kuke wannan maganganu. Maganganun da kuke nan ba don hasada ba. Allah ya san ba don hasada ba. Allah ya san saboda alhini ne na irin abin da aka yi ma Allah a ban ƙasa. Aljanu kenan. An halicci aljanu suka yi katobara a ban ƙasa, suka zubar da jini a ban ƙasa, suka saba ma Allah subhanahu wataala. Yanda malaman tafsiri suke kawo irin su Imam Tabari da Ibn Kathir da sauransu.
Sai Allah ya turo mala'iku su zo su yaƙe su, kuma a cikinsu akwai wannan shaiɗan ɗin Iblis ɗin. Aka kora su can duwatsu, teku, ramummuka. To yanzu ƙasa ta samu tsarki, to me yasa kuma Allah za a sake kawo ni ya zo ya abin nan? Kuma su tunaninsu shine wai kuma sun ji labari ko an sanar da su cewa wanda za a kawo shi nan kuma wai maddan abin da za a kawo shi guni ƙasa ne, kuma wai da ƙasan za a yi shi. Kaga kenan dole a samu nasu tunanin dole a samu katobara a ƙasan da aka sa ma Allah, kuma da wannan ƙasan za a ɗiba a yi wata halitta, za ta iya samun ɗabi'a na saɓon Allah da aka yi a kanta. Allah subhanahu wata'ala ya ce, lalle na san abin da ba ku sani ba. Sai kuma gashi annabi Adam ya zo ya gaggaya musu abin da ba su sanin ba. Kaga Allah subhanahu wata'ala ya tabbata shine masani. Ya san cewa lalle annabi Adam ya san abin da mala'iku ba su sani ba, kuma ko yau a ban ƙasa akan samu fifiko ne mafi rinjaye ta ɓangaren ilimi. Idan wani ya fi wani ilimi, to ya fi shi daraja. Bal hatta duniyar aljanu, idan ka yi karatu a cikin duniyar aljanu, wanda ya fi kowa matsayi shine wanda ya fi kowa ilimi, kuma koyo aka haife shi. Koyo aka haife shi. Kuma za ka iya fahimtar haka a kisan annabi Suleiman. Aljanu ne ya ce kafin a tashi daga majalisi zan je kawo maka gadon Bilkis. Aka samu wani, Allah ya ce man indahu ilmun min alkitab.
وقال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر.
Na'am. Wancan aljani ce zai kama annabi Suleiman gadon Bilkis kafin a tashi.
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين.
Ifritu ya ce shi zai kawo gadon kafin a tashi daga majalisi, saboda yana gani yana da ƙarfi, yana da ikon yi haka. Sai mai ilimi shi kuma ya ce zai kawo kafin ƙiftawan idanu. Annabi Suleiman in ya rufe idanu kafin ya buɗe sai ga gadon a gabansa. Kuma abin da ya faru kenan. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu, yayin da ya gan shi a gashi nan kawai an kafa shi. Qala hadha min fadli rabbi, ya ce wannan farla ce daga Ubangiji na. To kaga ai ilimi ne yayi aiki. Wancan fa aljani ne. Kaga ai ba za ka hada saurin aljani da mutum ba. To amma kuma ilimi sai kuma yasa aka kere aljanin. To har yau mai ilimi shi yake sama akan wanda bayi da ilimi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya fifita annabi Adam. Ɗaya daga cikin fifikon da annabi Adam ya samu akan mala'iku shine ilimi da Allah subhanahu wataala ya bashi. An ce mana saura minti 5. Sani ba za mu ƙara mu cinye minti 5 mu ce mu sallah, ko kuma za mu tsaya haka? Mu tsaya haka ko kuma mu cinye minti 5 ɗin? To mu cinye minti 5 ɗin. Mu cinye. Ƙara mana.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala sai ya ci gaba da nuna matsayi da darajar annabi Adam a gaban mala'iku. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, Allah ya ce yayin da muka ce wa mala'iku su yi sujuda wa annabi Adam, fasajadu, sai suka yi sujuda, domin ba sa sa ma Allah subhanahu wata'ala duk abin da Allah ya umarce shi suke yi, sai suka yi sujuda illa iblis aba, sai iblis ya ki. Allah da kansa ya ce iblis ya ki. Kaga yana maka cewa lallai iblis bai da daraja.
Iblis yaki, wastakbara, ya girman kai, wa kana minal kafirin, ya kasance daga cikin kafirai. Duk wanda Allah ya umarce shi yaki da gangan, sunansa kafiri. Shi yasa Allah ya kira Iblis da suna kafiri. To amma wani irin sujuda ne? Sujuda na bauta? A'a, sujuda ne na girmamawa. Ba sujudar bauta bace. Sujudar bauta ana yin ta ma Allah ne kadai. Sujuda ta girmamawa, ita kuma sujudan girmamawa ba a yin ta sai in Allah ya ce a maka. Asalin sujuda ana yin ta ne don bauta, amma in Allah ya ce a yi ma waninsa, to don girmama shi ya ce a yi. Shi yasa Annabi sallama da ya zo sai ya ce kada wani ya yi sujuda ga wani. Inda akwai wanda za a ce ya yi ma wani sujuda, da mace ce za a ce ta yi mijinta sujuda saboda girman hakkinsa da ke kanta. Ya ce inda akwai kenan malami ma bai kai a mai sujuda ba, mace ce ya kamata ta yi sujuda ma mijinta inda da a ce, to ba a ce ba. Da haka duk wanda ya sujuda yau ya yi sujuda ne don bauta, kuma duk wanda ya sujuda don bauta ya yi shirka ma Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah ya faɗi a Ƙur'ani, wa annal masajid lillahi fala
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Dukkan gabbai ko wajen sallah na Allah ne, kada ku yi sujuda ma Allah, kada ku yi sujuda ma wani Allah da su.
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Jazakumullahu khair.
فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Mala'iku kenan. Allah ke cewa min ayatihi al-layl wan nahar, daga cikin ayoyinsa wanda ido ke iya gani akwai dare da wuni. La tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar. Haka ne ko? Wa min ayatihi al-layl wan nahar wash-shamsu wal qamar. La tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Daga cikin alamomi da Allah ya sa wanda ake iya gano cewa shine kaɗai cancanci bauta, akwai dare da yini da kuma rana da wata. Wanda wani maƙaryaci yake cewa wai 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 kaza ɗin annabi ne rana, kaza ɗin annabi ne wata. Wannan halittun Allah ne, kuma Allah ya sa su ne don zamanto alama da zai nuna cewa Allah shine kaɗai abin bauta. Ƙarya ne duk wanda ya ce maka wai rana kaza annabi ne, maƙaryaci ne, babu a ƙaya babu a hadisi. Ƙarya yi ma Allah subhanahu wataala. Domin annabi sunayensa biyar ne wanda ya inganta hatta Muwatta Malik. Yawwa. Sunansa Muhammad Ahmad Almahi Al-Hashir Al-Aqib. Wannan sune sunayen sallama. Amma babu rana a cikin sunayensa. Babu wata, babu taurari, babu sammai, babu kasai, babu tsawa, babu duk waɗannan babu. A aljihunsa ya ciro wancan malamin. Kawai su daga jazban ta ɗebe su. Kawai shi ke ne kawai sai ta sakin baki kawai. Kaza ɗin annabi ne, kaza ma kaza ne, kaza ma kaza ne. Duk ba haka bane, duk ƙarya ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku yi ma Allah sujuda in har gare shi kuke bauta. Fa in istakbaru, amma inda a ce za su girman kai, wanda aka ce kada su sujuda ma wani Allah rana da wata da kuma dare da yinin nan, fallazina inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahari, wanda suke wajen ubangijinka mala'iku ai suna yi wa Allah sujuda dare da yini, kuma ba sa gajiya, hum la yasamuna, ba sa taba gajiya. Wani mala'ikan an halicce shi, turan da aka halicce shi har zuwa an daɗe ƙasa ibada yake ma Allah subhanahu wataala. Annabi ya gaya mana da ya je sama ya samu wani ɗaki ko gida wanda wannan gurin kowane wayewan gari mala'iku ne suke shiga, in sun shiga kuma ba sa sake dawa, sun tafi kenan, wasu ne suke zuwa, kuma kullum har a naɗe ƙasa. Haka Allah bai da buƙatar sai an mai tarayya da wani. Kamar yadda in baka muta masa ba zai cutu ba, Haka nan bai bukatan kuma in da ka bauta mai sai ka haɗa shi da wani. Shi kaɗai kawai ke so ka bauta mai. Kuma ma ba daina hankali ba, kai ma baka so a yi tarayya. Yanzu a ce kana da matarka, a ce wani kuma zai zo yana shiga shi ma a matsayin kana shiga. Kai baka yi dama tarayya ba, Allah kai shine da ka mai tarayya da rashin abin nan tunani. Baka so amma tarayya, amma shi kuma Allah zaka mai tarayya. Wannan rashin adalci ne. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada, wanda muka yi kuskure Allah ta'ala ya mana gafaran su. Muna roƙon Allah subhanahu wataala dukkan malaman sunnan mu da suka rasu, Allah ta'ala ya sa aljanna ce makomarsu. Duk wani musulmi ahli sunna mabiyin sunna da ya rasu, da ma wanda ma baya sunna amma dai musulmi ne saboda bid'arsa, muna roƙon Allah ya musu gafara ya sa aljanna ce makomarsu. Wanda kuma suke bid'a yanzu, Allah ta'ala ya shirye su. Mushrikai Allah ya shirye su. Allah ya sa mu mutu da tauhidin mu da sunnar mu, mu gamu da Allah subhanahu wataala a matsayin mu wanda ba ma yi ma Allah shirka. Allah ya ba da mafita ma malamin nan da ake so a ga bayansa ƙarfi da yaji, saboda wani wanda aka daure shi ya je ya ɓaci Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.